Hadisi ya zo sahihi cikin Musnadul Imami Ahmad daga babban sahabi Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id ya ce wata rana muna zaune da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai wani saurayi ya zo ya ce, "Ya Manzon Allah, na zo ne kai min izini zan je in yi zina." Sai sahabbai suka yi ta kai kai kai, ana daka mishi tsawa. Sai Manzon Allah ya ce, "Ku ƙyale shi, matso nan kusa." Ya ce, "Kana da uwa?" Ya ce, "Eh." "Kana so a yi irin wannan aikin da mahaifiyarka?" Ya ce, "A'a." "Kana da kanwa? Kana da kaza?" Manzon Allah ya bi shi from the psychological point of view, ya nuna mishi abin a tunani tukuna. Dukkan wanda ke sha'awar zina, ba aure ba, zina, ya kaddara sai ya zo ya samu wani yana zina da uwarshi, zai ji daɗi? Ita wannan da kake zina da ita a yanzu, uwar wani ce a yau ko uwar wani ce a gobe. Za ka so a ce shekaru 30 da suka wuce wane yana zina da uwarka? Ba za ka so ba. To yanzu da kake wannan zinar da wannan yarinyar, bayan shekara 30 za ta zama uwar wani. Zai so a ce ka yi zina da uwar shi? To kar ka yi zina da yar wani, haka kanwar wani, haka yar wani, haka yar wani. Sai ce, "Ya Manzan Allah, ka yi min addu'a." Sai Manzan Allah ya shafa tukullumar shi, wato gashin shi wanda ya zarto daga goshi haka, ya ce, "Allahumma hdihi, Allah ka shiryar da shi, waj'alhu hadiyan mahdiya, Allah ka shiryar da shi shiryayye, ka sanya shi shiryayye mai shiriwa, abin koyi a wajen shirye shi." Ya ce tun daga wannan rana zuciyar shi bata sake tunanin wannan abu ba. Don haka sai malamai suka ce Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama likita ne na jika, Manzon Allah likita ne kuma na zuciya. Kaga wannan cutar tashi cuta ce wadda in a yanzu ne za a je a zaunar da shi ne wurin psychologist. To akwai irin waɗannan. Wannan cuta ta fasikanci, za ka ga wani ba abin da yake sha'awa sai zina. Ga matar shi ta aure ta fi waccan da zai je zina da ita da duk abin da ya ja shi akan waccan ɗin, amma shi waccan yake so. Wani shi kuma a zinar ma ba matar da yake so sai matar aure, ita kawai yake son ya zina da ita. Wani kuma abin da yake son ya zina da su su ne young teenagers, 'yan shekara 16, shekara 17, shekara 15, su kawai yake so. Wani a cikin tunanin zinar shi kuma ba matar da yake sha'awar ya zina da ita sai wadda zai zina da ita da ƙarfin tsiya, tana kuka tana ihu. Don haka sai wadda za a kamo ta a ɗaure ta a babban kare mishi ita, irin ta kawai yake sha'awa. Duk wannan nau'i ne na cutar zuciya wadda ta shafi ɓangaren fasikanci.